Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ina zan gan shi kashi na uku. A fusace Kamila ta tashi za ta ja Aliyu. Daga Sale ya ɗaga mata hannu tare da cewa, "Na fi ki sanin Aliyu, kawai haihuwarsa kika yi." Shiru ta, sai wani huci take yi. Ta fi minti 5 a haka, sai kuma ta ce, "How dare you come near my Aliyu?" Jan Aliyu ce da ƙarfin Allah, sannan ta nuna wa Dr. Salihu yatsa tare da cewa, "Stay away from my kid." Jan Aliyu ta a ɗaki ta rufe sa. Yana kuka haka ta juya ta ce, "Doctor, I have so much respect for you, so don't you ever come closer to me, to my house or child. I'm warning you." Tashi ya rufe ido, sannan ya ce, "Insha Allah, yau ne ƙarshe, kuma ki yi tunani kafin lokaci ya ƙure miki. Dan nan da 24 hours zan bar garin nan, kuma insha Allah ba zan sake dawowa ba, so kina da sauran lokaci." Wasu na kuka haka Dr. Salihu ya ja ta suka fita. Jikinta sanyi da gudu ta nufi ɗakin da Aliyu yake a sume ta same shi. Zaro ido ta sa ihu da gudu mama ta shigo ɗakin tana salati ta ɗaga Aliyu sai asibiti. Bayan an duba shi, likita ya ce in har Aliyu ake so ya tashi, sai an bashi abin da yake so aka hana shi. Jiki na rawa Kamila ta fita da gudu. Mama na kiranta amma bata amsa ba. Gudu kawai take yi, taxi ta tsaya har gidan dakta, amma ba kowa. Mai gadin ma baya nan. Hawaye ta fara, ba abin da ta fara tunawa sai yanda suka haɗu har zuwa yau. Kuka kawai take yi, ta kifa kanta a jikin ƙofar gidan. Haka ta kwana har gari ya waye. Hanyar komawa ta ga halin da Aliyu yake ciki ta nema, ta zuwa ƙofar ward ɗin ta fara. Hawaye kar ta samu gawa ido a rufe. Ta buɗe ƙofar jin dariyar Aliyu. Abin ya bata mamaki. Buɗe idon da ta yi ta gan shi tare da Husna da dakta. A fusace ta ƙarasa ta masa masifa irin halin da ta shiga. Kallonta kawai yake, da ta gama ya ce, "I'm going. Can you please bless Husna?" Rungume ta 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 mata addu'a, ya ja hannunta tare da cewa, "Allah ya sada mu da alkhairi. In kin ga wanda kike so, my regard to him." Juyawa suka yi da Husna har sai da suka fita, ta dawo hayyacinta. Tambayar kanta ta, shin zan iya rayuwa ba da Salihi? Da gudu ta bi shi, ta yi sa'a a bayan mota ta same shi. Yana sa kaya a boot. Ya juya zai tafi gurin buɗe ƙofar mota, sai ya ganta tsaye tana murmushi. Ta ce, Dan ka ga diary na rubuta ina zan gan shi, shine kake tunanin ban gan shi ba? To na gan shi." Confused ya zama. Murmushi ta kuma sannan ta ce masa, "Zuciyata da tashi abokan juna ne, ni ce ban san hakan ba. Ina yawaita tunanin ina zan gan shi. Sai na gamo da mutumin da ba daidai ba ne ba. Na faɗa wrong hand, amma yanzu na gan shi. Ya kamata ku gaisa kafin ka tafi, doctor." Murmushin yaƙe ya ce, "Okay, mu je na gan shi." Mirror ta gani a daidai shiga ward ɗin Aliyu tana murmushi. Ta tsaya a gurin tana kallon sa, cewa ta, "Rufe idonka." Ba musu ya rufe. Matsawa ta ce, "Dakta, Mrs. Dr. Salihu, za ka iya buɗe idonka." Yana buɗewa ta ce, "Gashi nan cikin mirror, ku gaisa." Wani farin ciki ya ji don ya kasa magana. Rungume shi tana kuka ta ce, "Yes doctor, I love you and I can't hide my connection with you." Tafi sauran ma'aikatan suka yi mata. Kowa na murna, haka suka koma gida. In one week suka yi aure, rayuwa sabuwa. Bayan wata 4 Kamila ta sake ɗaukar ciki. Daidai wannan lokacin Mubarak ya tada rigima wai a bashi ɗansa. Har court magana ta je, Dr. Salihu ya yi ƙoƙarin ƙwata mata ɗanta. Alhamdulillah sun yi nasara a court. Hakan ya sa Mubarak neman ya saci Aliyu, sai kuma Allah ya kama shi. Ya yi accident aka cire masa hannu ɗaya, kuma gabansa ya daina aiki. Bayan wasu watanni Kamila ta haifi mace, aka sa mata suna Saliha. Bidiri sosai suka yi. To fa, ‘yan uwa, lalle Allah majiɓancin al'amuran bayinsa ne. Ga shi dai Mubarak da ya cuce ta, ta bar shi da Allah. Ga yadda ƙarshensa ya kasance. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Amin. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan ɗan taƙaitaccen labari